Akwai malamai, akwai almajirai, sauran bayi dai duka, duk muna layi ɗaya ne. Sai ya yi waɗansu jinsi, su kuma sai ya yi su annabawa, su kuma suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wajen jinsi a cikin annabawa, ya yi su manzanni, su suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wani jinsi, sai ya yi su a cikin manzannin, sai ya cire guda biyar. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: wa iza akhadna nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. An gani ko? Wa iza akhadna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce mun riƙe alƙawari, wa'in biyar su ake ce ma ulul azmi. Mu daga annaba, daga kan waliyai, a zo taƙiyai, a zo muminai, a zo musulmai, wannan jinsin muna layi ɗaya. In muna so akwai abin da Allah zai mana ya girmama mu, mun san menene? To ya zama muna son wa'incan jinsin. Kai ɗan adam, Allah ya yi maka arziki, in kana so ba a yoka annabi ba, ƙila ma ba a yoka mumini ba, amma musulmi ne. Ƙila da aka yoka mumini ba a yoka taƙi ba, amma mumini ne. Ƙila da aka yoka taƙi ba a yoka wali ba, amma taƙi ne. To da aka yoka wali, ai kai ba annabin Allah ba ne. Duk wilayan waliyi bai kai annabin Allah ba. Duk annabtan annabi bai kai manzon Allah ba. Duk manzancin manzo bai kai ulul azmi ba. Duk girman ulul azmi bai kai Annabi Muhammadu ba. Saboda haka daga kan annabi an rufe shafi kawai. Sai Allah ya ce to da ku wani abin girmamawa, 'yan uwa, wani hadisin manzo Allah, annabi yake cewa: inna Allaha la yadfa'u bil muslimi salih an mi'ati ahli baitin min jiranihi. Dukkan mutumin kirki, duk inda mutumin kirki yake a duniya, duk inda musulmi yake na ƙwarai, mai tsaida hamsu salawati, mai kiyaye bayin Allah daga zagi, mai kiyaye bayin Allah daga raɗa, mai kiyaye bayin Allah daga annamimanci, mai saɓanin, mai cika alkawari, mai tsaida magana, mai amana, mai gaskiya, duk irin wannan shine muslimu salih. An fahimta da kyau? Annabi ya ce duk inda irin wannan musulmin yake, muminin nan, Allah wannan musulmin duk inda yake, to Allah na kare gida 100 ta gabas, 100 ta yamma, 100 ta kudu, 100 ta arewa da albarkacin wannan mutumin. Shine Allah yake cewa: walaula difa'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard walakin Allah zu fadlin 'ala al-alamin. To saboda haka idan musulmi guda ɗaya, mutumin kirki wanda bai kai kujera ta mumini ba, balle ya kai taƙi, balle ya kai waliyi, balle ya kai annabi, balle ya kai manzo, balle ya shiga cikin ulul azmi, an kare duniya, an kare gida 100 saboda shi. To ina Annabi Muhammadu? Kaga a nan kawai ya isa ka san faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dai don jin kai ga duniya baki ɗaya. Idan an kare gida 100 saboda musulmi na Allah, an fahimta da kyau, an kare gida 100 saboda musulmi na Allah, to ashe ko a kare duniya saboda Annabi Muhammadu. Duk darajar da kowa yake da shi, 'yan uwa, albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabawa matsayinsu a gun Allah, su ba abin da zai hada su da wuta. Haka waɗansu salihan bayin Allah ba abin da zai hada su da wuta. Amma manzon Allah, saboda darajarsa a wurin Allah, annabawa, Annabi Isa fa, Annabi Musa alaihi salam, shine ake ce mashi kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa, Annabi Musa na magana da Allah.
In muna so mu gane misali, yan uwa, kamar a ce ga gwamna,